Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
In suka fara magana da kai, abinda suke farawa su fara kama ka ga lugha. In ka iya lugha, sai su zo wajen Qur'ani. Ina magana bai ji abinda zai iya kama wajen lugha ba. In na in fara magana Qur'ani, sai ya ji na kawo aya na daidai ta daidai. To sai aka tashi kaman mun yi galaba akan shi, saboda waɗanda yake duk muridai ne, bai taɓa zamanin abin da zai ce ba wani zai iya tashi ya bai i'tiraf. Daga nan sai ya tashi ya bi ni har ɗaki na. Wannan shine shahid. Lokacin da ya bi ni ɗaki na, me muka yi? Na ce dan Allah ya gaya mani ta kaka ya gano cewa annabi ne ya ba Shehu Ahmad Tijjani salatul fatihi. Ya ce ai annabi sallallahu alaihi wa sallama yana nan da ran shi, saboda duk wanda ya mai salati, kamar yadda mahaifin shi ke cewa za a sanar da annabi, ina a kowane lokaci kuma akwai mai salati ga annabi. Sai na ce to yanzu na ji wannan, muna da cewa annabi zai zama raye a kabarin shi. Na ce muna da kuma dalili akan cewa rai na mumini ana sa shi cikin tsuntsaye cikin aljanna su rinka yawo da shi. Na ce yanzu abin da nake so ka nemo, amma lokacin kwamfuta ta muka sa muka kawo hadisi na yawon tsuntsaye da rai na muminai. Na ce to ni yanzu abin da nake so ka gwada mani shi ne ka kawo mana hadisin yawo. Abin da ya gagara kenan tun daga dare har safe bai ba a iya kawo dalili akan irin wannan abu. To kenan irin abin da menene kai kace ma? Me ya kawo magana wannan? Yawwa, cewa salatul fatihi kenan yanzu mun ji salatul fatihi. Yanzu ta kaka ne za a cewa annabi ya zo ya gamu da shehi bayan rasuwar shi. Ha? Duk hadisan da za ka kawo an kace annabi yana da rai a cikin kabarin shi, saboda ana mai duk salatin da aka yi ana arzo ma annabi, a ƙyale ka akan haka. Amma yawo ana neman bashi na ka kawo dalili wanda ke nuna annabi ya hito daga kabarin shi ya tafi wani wuri, har abada ba za ka iya kawo wannan ba. Ba magana cewa sahabban annabi ba wanda ya taba cewa ya ga annabi jaharatan lama nama. Daga ga wani zai zo ya ce ya samu wani abin da sahabban annabi ba su samu ba. Sannan kuma ka zo ka ce an kawo wani abu daga annabi bayan rasuwar annabi wanda zai zama wa shari'a, wannan kamar rishin rufe wahayi ne. Kuma Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sannan kuma ka zo ka fifita wannan salati akan karanta ka alqur'ani so 6,000 ko 600. Ina dalili? Al-fada'il habibi ba su tabbata sai in annabi ya tabbatar da su. Ka gane? Ka zo ka wanda zai zama wa shari'a ni'mati wa raditu lakum al-islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa masoya manzan Allah, musulman duk duniya, muna barka da sallah. Muna taya kanmu yau Allah ya haɗa mana salloli guda biyu a rana ɗaya. Muna da idi na layya, muna da idi kuma ta juma'a, wanda a duk sati musulman duniya suna yin ta. To wannan idi ita ma na layya ta zo mana da babban kamu. Wannan idi Ita ma wato kamar wancan idi ne. Ita ma kamar wancan idi da ta wuce ta azumi, an yi babban kamu in ba ku manta ba. Ko ba haka ba? To wannan shi ma mun yi babban kamu. Kuma abin mamaki, wai professor ne ba. Wai yana ta'addi in an isa a kawo masa inda annabi zai tashi daga kabarinsa ya je wani guri. Amma shi wannan yana da dama-dama, ya yadda manzan Allah ɗin a raye, amma yana nan kamar a sel, ba zai iya ya je ko ina ba a gurinsa. Wato wai sun yi kamar muƙabala ne da Sayyidi Ahmad ibn Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi a makarantansu. To shine wai sun kure shi, bayan sun tashi ma har sai da ya biyo shi ɗakinsa. Da ya biyo shi ɗakinsa, ya ce shi fa ya yadda cewa manzon Allah yana raye. Dalilai, saboda duk mutumin da yawa manzon Allah sallama ko salati za a da masa ruhinsa ya amsa yana ji. Da kuma dalilin cewa duk ruhin muminai ana sa su a cikin wani tsuntsaye suna yawo. To ya yarda da wayannan hadisai, amma shi matsalar to a kawo masa inda cewa manzon Allah zai fita a kabarinsa ya je wani guri. Ya ce to har garin Allah ya waye, wai Sayyidi Ahmad, Allah ya jaddada masa rahama, dan uwan Sayyidi Bashir, suna ɗaki ɗaya da Sayyidi Bashir Ibnu Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, wanda ya yi wafati ina ji kusan shekaru 10 da suka wuce. Wai Sayyidi Ahmad bai iya kawo masa dalili na cewa manzon Allah zai iya ya bar kabarinsa ya je wani waje ba. To don Allah ya zo wanda ya kamata a ce masa doctor. Wai ta Hausawa, ga wani abu akan matan sarki da da ido da ta gani. Wannan fa ba karatun nisa ba ne fa, karatu ne. In ma tafsiri kake yi, in ma menene, zaka zo cikin wannan karatun cikin sauƙi. Amma da farko bari mu sa mana Sheikh Yusufun Nabahani ya ba shi ansa. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Alaihi wa sallimu taslima. Al'anbiya'u jami'uhum ahya'u. Lama ata baital muqaddas ja'u. Amsan ya fita fa. Lama ata baital muqaddas ja'u. Lama ata baital muqaddas ja'u. Salla bihim wa hum ladayhi wila'u. Kana al-imamu wa kulluhum ma'muma. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Al-anbiya'u jami'uhum ahya'u. Lama ata baital muqaddas ja'u. Salla bihim wa hum ladayhi wila'u. Kana al-imamu wa kulluhum ma'muma. Alaihi wa sallimu taslima. Ashehu, al-doktor, al-professor. Ina ji mutumin Nijar ne, kamalan mutumin Nijar, professor, a koma makaranta, wannan ta'addin ba inda zai je. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu Linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa atayna Musa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'ila alla tattakhidhu min duni wakila. Zurriyata man hamalna ma'a innahu kana abdan shakura. To yanzu kam ai kun san ina na dosa aiko? Mun zo suratul Isra'i. Dan professor yayi mana ta'addi cewa mas'alar kuma ba mu isa mu kawo masa dalili ba, cewa manzon Allah ya bar inda yake ya tafi wani guri. Ya ce wannan a'a, haihata haihata. Ya ce ba su isa su kawo wannan matsalar ba. Ni kuma na ce a sauwake zan kawo maka akramakallahu a doktor. Malam, ka zo ka kwashi karatu kyauta, ba sai ka je jami'a ba. Ni wata rana ba ina so in je a rufe wayannan kofofin mana. Ni ina so in je in ga malaman da suke baiwa wayannan doktor ɗin. Da Allah yanzu wannan matsalar har ka zo kana kuri wai ba a isa a baka amsa ba. Abu gashi nan simple. Eh? To mu dawo, kaji dai Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi. Sarki ya sarkaka daga duk wani abin da zaka tuno a zuciyarka, Allah ya wuce nan. Asra bi abdihi, wanda ya tafiyar da bawansa lailan cikin wani yankin dare, minal masjidil harami, daga masallacin Ka'aba, ilal masjidil Aqsa, zuwa ga masallaci mafi nisa shine Baitul Maqdis. Linuriyahu min ayatina. Dalla an yi wannan tafiyan ko ba a yi ba? Doktor zan ai doktor nake tambaya. A professor na Niger nake tambaya. Da Allah an yi Isra'i ko ba a yi ba? An yi. Shi yasa na ɗauko Ibnu Kasir. Ga ta malam. Ga tafsirin Ibnu Kasir na ɗauko a tafsirin Suratul Isra'i. Ya kamata a cikin aljuhunsa ai ma'ara masa bashi. Eh, kamar zancen ko? To ya kawo hadisai hanyoyi daban-daban ne wanda suka ruwaito a labarin Isra'i da Mi'iraji. To na ɗauko a shafi na 7, ɗariƙul ukhra an Anas bin Malik. An bayyana ko? To daga nan idan ka ɗauko haddasna Anas bin Malik anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala utitu bidabbatin fawqa al-himar wa duna al-baghli haduha inda muntaha qarfi. Jibrilu ya zo da burak. Buraki shine dabban da ya fi jaki bai kai doki ba, ana kiranta da buraki. To wannan shi aka ɗauko aka kawo. An bayan zancen ko? Wa ya zo da shi? Jibrilu alaihi salam. An bayan ko? Don manzon Allah a ranan an yi kira, manzon Allah ubangijinsa yana so ya gana da shi. A famina? To wannan dabban in ya tashi tafiya iya ƙarshen ganinsa a nan yake ajiye kafansa. Jirgi ma bai kamar inda kasan keke ne a wajensa. Ka fahimci zancen ko? Farakibtu, sai na hau, wa ma'i Jibrilu alayhi salam, fasirtu, sai na kasance, fakala, sai ya ce min anzil fasalli, fasallaitu. Suka je wani guri, ya ce wa manzan Allah sauka ka yi sallah a nan. Ya sauka ya yi sallah. Jibrilu ya tambaye shi, a tadri aina sallaita, shin ka san a ina ka yi sallah? Sallaita bidibatin wa ilaiha muhajaratun. Yace ka sauka ne a Taiba, ma'ana a Madina kenan. Sun makala inzil Suna cikin tafiya sai ya ce maka sauka, fa salli kai sallah. Fa sallaitu, sai na yi sallah. Fa kala atadri aina sallaita? Sallaita bi turi sina'a. Yace a turi sina'a kai sallah, inda Allah ya gana da Annabi Musa. Kuna fahimta? Haisu kallama Allah Musa, inda Allah ya yi magana da Annabi Musa. Sun makala inzil, suna tafiya sai ya ce sauka, fasalli ka yi sallah. Fasallaitu, sai na yi sallah. Fakala a tadri aina sallaita? Shin ka san a ina ka yi sallah? Sallaita bi baiti lahamin haisu wulida Isa alaihi salam. Kun fahimci zancen? Sun madakhaltu baital maqdis. To an zo wajen fa. Sai muka shiga Baitul Maqdis. An bayan zancen? Fa jama'a li al'anbiya'u alaihimus salamu, fa qaddamani Jibrilu alaihi salamu hatta amamtuhum. Yace sai na zo Allah ya tara min dukkanin annabawa 124,000. A ina? A Baitul Maqdis. Dala annabawan duka shin sun mutu ko ba su mutu ba duka? Sun mutu ko ba su mutu ba? To duk Allah kuma dukkan a Baitul Maqdis suka mutu? Kai kaddara ma a Baitul Maqdis din suka mutu. Duk a cikin masallacin aka binne su? Ba daga wani ko ba wani anguwa ba aka binne su? Suka tashi suka zo masallacin? Misali yanzu a ce a nan ne Baitul Maqdis din. Ba muna da makabartu biyu ba nan kusa? To ana taro a nan. In dai sun zo nan kan ba tashi suka yi suka zo nan din ba? Ko ba haka ba? To ya za mu yi da wannan professor? Professor ya ce shi bai yadda ba, babu amsa. Wai kwana suka yi, Saidi Ahmad bai iya ya bashi amsa ba, kuma yana ta'addi ba wanda ya isa ya kawo. Amma zan ce ko? Cewa manzon Allah zai tashi daga kabarinsa ya je wannan. To wayannan daga ina suka tashi suka zo Baitul Maqdis? Shine tambayar da nake yi wa professor. Da girman kujerarka. A Nijeri, mutumin Niger. Yanzu Shehu Isubu Abu na Fahani ya faɗi gaskiya ko bai faɗa ba? Al'anbiya'u jami'uhum ahya'u lama ata baital muqaddas ja'u sallamihim wa himu ladayhi wila'u sallabihim wa humu ladayhi wila'u kana al-imamu wa kulluhum ma'muma sallu alaihi wa sallimu taslima. Shau Yusufun Nabahani ba tasuniya ya faɗa ba, daga hadisi ya ɗauko. Kun ji ko? Me annabi manzon Allah ya ce? Summa dakhaltu baital maqdis, sai na shigo Baitul Maqdis, fa jama'a li al-anbiya'u alaihimus salam. Sai Allah ya tara min dukkanin annabawa 124,000 suka bar kaburrukansu suka tashi suka zo Baitul Maqdis. To abin da zai baka mamaki din, alprofeso dalatin da yake bai fasara suratul Isra'i ba. Malam bai san tafsirin Qur'ani bai iso ba. To bari mu kai shi kafin ya iso. An bayan zancen ko? To fakaddamani Jibrilu, sai Jibrilu ya gabatar da ni. Ana shigowa shi ma manzo Allah aka gaisa, aka gaisa, da aka gaisa zai shiga cikin sahu. Jibrilu ya ce ina ya so, ai anta imamuhum, kai ne shugabansu, wuce gaba, kai ne limami yau, kai za ka yi musu sallah. Kuma abin da zai baka mamaki, wala Adamu, matattu gashi suna sallah. In ka mutu kuma a'a, ai ba magana ibada ba. In ka mutu kama ai kasa ne zai dagargaje, zai ci nama gaba ɗaya, ko ba gaba?
To wanda sun mutu kasa ya cinye su, to ga su suna sallah. Sallah kuma ba za ta yiwu ba sai da gangan jiki. Ruhi ba ta sallah. Shi yasa wasu mutane sun yi kokori su jirkitar da maganar Isra'i su mai da shi mafarki. Tambaya ɗaya aka yi musu sai suka dogi. Sun bar takalmi sun gudu. Amma yanzu zancen ko sun gudu. Aka ce a ai Isra'i na ce a'a to zo mana warule jodu hadon. In mafarki ne me ya kawo buraka? Malayan kai da kake mafarki kana buƙata a kawo maka mota yanzu ba in kana mafarki kawai ba za ka ganka a Amerika, a Ingila, a Saudi, ko ba haka ba? Kana bukatan jirgi? Kana bukatan yawa ai kafin su sauri. To saboda haka shi yasa malamai suka ce to in Isra'i mafarki ne me ya kawo buraka? Suka gudu. Dogi sun tafi. Ba amsa. Ba ku ji da farkon hadisin ba aka kawo buraka ganinsa iya ƙarshen ganinsa a nan yake ajewa. Farakiftu ya ce na hau. A to ai ka san daga nan ba mafarki ba ne. Ka gane ba? Yanzu mahajjata da suka tafi aikin hajji ba jirgi aka kawo ba, suka shiga ya tashi da su, mafarki ne? Ba mafarki ba ne. Tun da an kawo jirgi sun shiga to ba mafarki ba ne. Amma wala Allah kai ma cikin kwanan nan kai mafarki ka ganka kada jifan shaidan ko ka tashi ka samu kanka akan gado. Saboda haka malam wayannan doktocin duk na shirita ne ba. Wallahi na raina wai mutum wai har ya kai matsayin professor. Ka wallahi shi yasa Allah ya saka professor Makari ya ce wallahi duk professor a takarda ne. Allah ya ce duk a takarda ne. Yanzu yi maka da suka tashi daga Makkan fa kafin su je Baitul Maqdis din, manzon Allah ya ce Lailatul Usriya bi daren da aka yi masa Isra'i, ya ce na ga Annabi Musa a saye a cikin kabarinsa yana sallah. Wanda annabi manzala ya gaya mana cewa Allah ya tara masa dukkanin annabawa har ya wuce ya yi limanci suka zama mamu, manzan Allah ya zama limami, suka yi sallah raka'a guda biyu. La ilaha illallah. Malam yau zan kunto wa professor kan kura fa. Wallahi tallahi yau da shi zan yi sallah. Allah ba zan raga masa ba. Eh, in ya isa ya fito. Malam wannan filin fa tunda muka fito da izinin Allah sai mun baje duk wani karya. Wallahi tallahi duk wani abin da kake shakka a ɗarika na Shehu Tijjani, billahi da zai in ka haifu ka fito mu haɗu. Duk wani abin da aka ce an ga manzon Allah ido da ido an ba shi ɗarika, duk abin da baka yadda ba ka zo mu gwara da kai. Karyan banza. Wai yanzu ba yana so ya kore maganan ya ce bibari sahal zakal mahallu mahalluhu ra'aitu Rasulallahi jaran wa yakzatan. Ja a fili a bayyane ba mafarki nake ba. Kai a wani yanzu bai ya ce a Paris ma ni na taba ganinsa a Paris. To babarin Madinan ya tafi Paris ba suka hannu. To shi wannan professor wannan yake so ya karya da Allah saboda kawai kai baka da naira miliyan 1 a kawun naka. In an ce Dangote yana da dala biliyan 10 ko 50 sai ka ce karya ne. Kai ne dai ba za ka iya gaga manzon Allah ba. Saboda kai kazami ne sai mai datti ne. Amma wanda suka isa suna ganin manzon Allah a mafarki kuma suna ganin manzon Allah a farke a hadisi kuma manzon Allah ya tabbatar marra'ani fil manami fasayarani ya kazatan ada koromiyar. Ana magana da sannu duk wanda ya ganni a mafarki ya ce da sannu zai ganni a farke ido da ido kuru-kuru.
Sai munafukai suka ce wai a lahira. Na ce kai da Allah tabi tabi da Allah gafara kai. Kai da Allah kai baka fahimci zance ba. Ka koma makaranta. A lahiran kowa ma zai gan shi. To me natijan da za ta maka fasa yani yagzatan nan? A'a, tunda har ka iya ganin sa a nan duniya a mafarki, to jira a duniyan ne zaka gan shi. A lahiran da kafiri da musulmi, da Allah lokacin da muka haɗu mu je wajen Annabi Adamu, ba akwai wanda ba zai ga manzo Allah ba rana. Gaji da Allah jahili wawan maza. A'a, wannan bonanza ne annabi yayi maka. Amma zancen? To mu dawo. Professor, in na masa gaba fa za ka fita daga addini. Billahi da la ilaha. Shi bai san wannan maganar nasa ridda ne ba ba. To duk mutumin da ya karyata sallah lokaci biyar ba ya fita daga sallah ba. Professor fa bai gane karatun ba fa. Amma mu je kuma ba ku fahimci inda zan kai shi ba. Billahi la ilaha illa huwa, in professor bai tuba ba akan wannan zancen nashi, to wallahi tallahi ya ridda. Kaulansa zai hau kansa. Don wanda in ka ce baka yadda annabawa suna barin kabarinsu su je wani guri ba, to maganan sallah lokaci guda biyar fa ƙarya ce. Magana ta girma ko bai girma ba? To magana ta girma. In dai wannan maganan usulubin da ya kawo, a'a cewa to a kawo masa inda ma'ana bai yadda manzon Allah zai tashi. To in dai Annabi Musa zai tashi daga kabarinsa ya zo Baitul Maqdis kuma a same shi a sama ta shida, to ya kuma shugaban halitta da Allah a ginna jona, a ginna jona. In ba mahaukaci ba, almajiransa su za su iya su tafi, shi kuma shugaban shi an kulle shi a sel ba inda zai je. Da Allah in ba dakiki ba wa zai yadda da wannan malam? Annabi Musa dai yanzu ya ce marartu bi Musa fa huwa qa'imun yusalli fi kabrihi. Na zo na riski Annabi Musa yana saye a cikin kabarinsa yana sallah. Da aka zo Baitul Maqdis kuma da Annabi Musa aka yi sallah lokaci sallah raka'a guda biyu biyu. Kai mu dawo. Sai da fata kai ta kawo da shugaban halitta ya dawo, ka tabbatar su ɗin ya gani, sai da ya gaya mana siffar Annabi Musa, sai da ya gaya mana siffar Annabi Ibrahim, ya ce Annabi Ibrahim da ni yake kama, in ji manzon Allah. Wai ka tabbatar ya gansu ba, ba wai mafarki ba ko ba shagube ba ne. Ya siffanta mana Annabi Isa alaihi salam. Kuma duk sun bar kaburukansu ne suka taho inda yake, ba a cikin kabarin ya ji ya same su ba. Yaya professor? Ai shi yasa malam in na danke su bana yi musu da wasa. Wallahi tallahi yau in ya ji wannan karatu, wallahi sai ya ba zai bacci ba. Zai yi da ya sani bai faɗi wannan maganan ba. Mu je. An bayan zancen? Hatta amamtuhum fakaddamani Jibrilu, Jibrilu ya gabatar da ni, hatta amamtuhum, sai da na zamanto musu limami. Sai da na zamanto musu limami, na wuce na yi musu raka'a guda biyu. Al'anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma ata baital muqaddasa ja'u. Musaya a nan. Al'anbiya'u annabawa kaf gaba ɗayansu 124,000 a haya'un rayayyu ne, in ji shan Yusufun na bahani. Shi kuma daga manzan Allah ya karɓi magana. Al'anbiya'u jami'uhum ahya'u. To kamar mai tambaya sai ya tambayi shan Yusufun na bahani, akramakallahu, sun mutu fa, wani ya fi shekara dubu kaza ba. Ya ce ƙwarai kuwa a raye suke. To me dalili, me hujja? Kul hatu, kawo mana dalilin cewa annabawa rayayyu suke. Ya ce dalili na mafi ƙarfi shine lamma ata baital muqaddasa ja'u, lokacin da Shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi ya zo Baitul Maqdis, duk sun taru sun zo. Kaga yanzu prof ya samu amsa ko bai samu ba? Ya samu. Shi ya ce a kawo masa hadisi dalilin da cewa manzon Allah zai fita ya je wani abu, ya je wani guri a cikin kabarinsa. Shehu Yusuf Nabahani kuma ya ce lamma ata baital muqaddasa ja'u. Ko baka fahimci larabci ba ne karamakan lahu? Ja'u sun zo. Kuma ga ita ba magana fa yanzu ba mu zo kan shugaban halitta ba fa. A'a, muna magana almajiran manzon Allah ne. Lamma ata baital muqaddasa ja'o. A dan komun professor nan sai na ragargaje shi wallahi tallahi yau. Ka duba ba kawai ka fito shashatiti kawai kana karya. Yanzu labarin ma fa ya tabbata bai tabbata ba, ba mu zo wajen ba fa. A'a, kawai shi yana gani yayi bankama ya kwanta yana jujjuyawa. Ka gane ko? A cikin almajirai yana ta yi musu karya. Wai har yana ba da har yanzu talla in an isa a kawo masa dalilin da manzon Allah zai fita ya bar kabarinsa ya je wani guri. Bayan cewa wai shi Sayyidi Ahmad ya kasa bashi, wai da dare ba har asuba'i bai iya bashi amsa ba. Kaga wannan labari hankali ba zai kama ba. Irin gwarzo Sayyidi Ahmad, da wannan bawan Allah ya zo yiwuwar haka sai ya gagari kasan nan. Tammi cikakke ne wallahi tallahi. Amma Allah shi kadai ya san abin da ya sa ya ɗauke su. Ai malam, a cikin 'ya'yan Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, Dr. Hadi da Sayyidi Ahmad abun tsoro ne. Wallahi abun tsoro ne. Ka gane ko? Amma ya zauna yana yi masa kariya. To mu dawo ga mu yau za mu baka amsa. Lamma ata baital muqaddasa ja'o. Annabi Musa ya bar kabarinsa ya dawo Baitul Maqdis. Akramakallahu, to ya zaka ce wannan? Annabi Ibrahim ya bar kabarinsa ya zo Baitul Maqdis. Annabi Adamu ya bar kabarinsa ya zo Baitul Maqdis. Kuma da suka zo din sallah suka yi. Kai, ya kamar data yake mana magana. Karatu irin wannan ka ce data ya kare? La ilaha illallah. Ya aka yi haka? Inna lillahi. Malam, ina ƙaramin waya to? Ba ni wayan can. Shi asa ai yanzu. Wato, gashi ma ya ce akwai kuma. Ya ce akwai kuma. Eh, ya dawo. Eh?
Network ne dama.
Yana yayi ko? To. Malam, kar ka yi nisa da Allah, zo ka zauna. Wani abu zai faru, ni ba gani nake ba kuma shikenan yanzu da ya bai ya nuna min a nan ba da sai mu yi ta karatun a shiririta. A fahimci zancen? Dan na gani muna da wajen 4 gig ko 5, ai zai ishe mu karatu. To, in kuma ba zai sama mu yi maza mu kara. To, bari mu je a gurguje to. An fahimci zancen ko? Sun masa ida bi ila sama'i duniya, sai ya tafi da ni zuwa ga sama ta duniya. In aka ce sama ta duniya shine wanda muke kallon nan. Faiza fiha Adamu alaihi salam. Akramakallahu. Yanzu fa ba maganan kasa ake ba fa. Adamu ya bar Baitul Muqaddas ya je sama kuma. Professor shi kuma ya ce bai yadda ba annabawa su bar kabarinsu su je wani guri. To yanzu kuma gashi nan Annabi Adamu da aka yi sallar raka'a guda biyu da shi a Baitul Maqdis, gashi kuma a sama ta farko. Magana bai girma ba?
To mu je mu. Sun masa idabi ila sama'i saniya, sai aka tafi da ni sama ta biyu, fa iza fiha abna'u khalati Isa wa Yahya alayhi masalam. Sai suka wuce sama ta biyu. Da suka je sama ta biyu sai ga Annabi Isa da Annabi Yahaya. Su kam a sama suke ko a kasa suka mutu aka binne su? Ɗaya dama yana sama, ko ba haka ba? Ɗaya kuma a kasa yake. To shi ma suna sama biyu. Kuma ba sun yi, kar ku manta ba, kar ku manta da wannan, sun yi sallah tare da manzan Allah a Baitul Maqdis, dukkansu sun yi sallah. An bayan zancen ko? Sun masa idabi ila sama'i salisa, sai aka tafi da ni zuwa ga sama ta uku, fa iza fiha Yusufu alaihi salamu, sai ga Annabi Yusuf. Shi kam kowa ya san cewa a nan duniyan shi ma aka yi ya rasu aka binne shi. Dan lokacin da Annabi Musa za su yi tafiya, za su kaura, suka bata. Wannan bata wanda suka yi, aka ce me dalilin batawanmu? Sai aka ce ai mun yi alkawari da Annabi Yusuf cewa in duk lokacin da za a bar kasan a kaura, to a tona kabarinsa a tafi da shi. An fahimci zancen ko? To saboda haka dole in ba mu ɗauka ba, ba za mu samu hanya ba. Shine kissar tsohuwar Banu Isra'ila kenan. Sai aka dawo, Annabi Musa ya ce to wa ya san kabarin Annabi Isa, Annabi Yusuf? Aka ce sai wata tsohuwa. Aka ce tsohuwa da Allah ki nuna mai, ce a kyauta in nuna muku kabari a kyauta? Sai ya ce me kike so a baki, in ji Annabi Musa. Ya ce tikitin aljanna nake so a bani. Tana da gaskiya. Sai Annabi Musa ya ce ah, kawai ki nuna kabarin shine za mu baki tikitin aljanna. Ya ce kai da Allah. Allah ya turo mala'ika ya ce maza ki bata, maza ka bata. Eh, ai ya kai a bayar. To kaga fa matsayin kabari. To kaga Annabi Yusuf a kasa yake, abin ne shi har aka tona aka ɗauki kabarinsa kuma aka bar garin. An bayan zancen ko? A sama nawa? A sama ta uku. Sun masa idabi ila sama'in rabi'a fa iza fiha Haruna alayhi salam. Sai ga Annabi Haruna a sama ta huɗu. Sun masa idabi ila sama'il khamisa fa iza fiha Idrisu alayhi salam. Da muka je sama ta biyar sai ga Idrisu alayhi salam. Sun masa idabi ila sama'i sadisa, da aka tafi da ni sama ta shida fa iza fiha Musa alayhi salam. Magana ya girma fa. An bayan zancen? Ku rage fankokin, ko wannan zai ɗauka ai yayi caji yanzu. A rage fankokin. An bayan zancen? Ku yi saure ku kashe. An bayan zancen ko? Me farko manzo Allah ya ce marartu bi Musa fa huwa qa'imun yusalli fi qabrihi. Na yana wucewa ya samu Annabi Musa yana sallah a kabarinsa. Aka zo aka yi sallah da shi a Baitul Maqdis, Annabi Musa. To yanzu an zo sama ta shida sicil ga Annabi Musa. To professor, ya zamu yi da wannan lamari? To mu dawo karatu a gurguje. Sun masa idabi ila sama'i sabi'a fa iza biya Ibrahimu alayhi salam. Da muka tafi sama ta bakwai sai ga Annabi Ibrahimu alayhi salam. Sun masa idabi fawqa sab'a samawati wa ataitu sidratal muntaha fa gashatni dababatu fa harartu sajidan fa kila li inni yawma khalaqtu samawati wal arda farabtu alayka wa ala ummatika 50 salatan fakum biha anta wa ummatuka faraja'atu fazalika hatta amurra bi Musa alaihi salam. To mun zo yanzu nace idan bai yadda annabi zai fita daga kabarinsa ya je sallah ba, ya je wani guri ba, to sallan da yanzu muke yi ɗin nan to akwai shakku a cikinta. Eh? A'a. Gaba ɗaya ya jefa mu a shakku. Annabi Musa a nan duniya ya rasu aka binne shi, ko ba haka ba? Manzo Allah ya gan shi a cikin kabari yana sallah. Bayan haka ya tashi ya je Baitul Maqdis sun yi sallah, ya je ya same shi a sama ta shida, ya wuce ya je ya gana da ubangijinsa. An situ.
Ya dawo sun yi sallama da Annabi Ibrahim, ya zo wajen Annabi Musa ya ce ya kuka yi da Ubangijinka? Ya ce abin da muka yi yana da yawa. Ya ce to wane kyauta aka baka? Ya ce an bani sallah lokaci 50. Ya ce koma al'ummanka ba za su iya ba, a rage maka. To yanzu shi profeso a matsayinsa da bai yadda manzon Allah zai iya ya tashi a kabarinsa ya je wani guri ba, to ya aka yi Annabi Musa ya bar kabarinsa ya je Baitul Maqdis? Bai sai a Baitul Maqdis ba, ya je ta sama ta shida. Bai sai a matsayin sama ya zauna a sama shidan ma, har ya rage mana, ya sa aka rage mana sallah daga 50 zuwa 5. Professor, ya za mu yi da wannan labarin? Eh? Kilu ta jabo. To kaga in ka karyata cewa manzon Allah ba zai iya ya fita ya je wani guri ba, to sallah lokaci 5 ya tashi daga aiki. Sallah lokaci guda 5 ya tashi daga aiki. Don yaya za mu yi baka yadda da na Annabi Muhammadu ba, mu yadda da na almajirin Annabi Muhammadu. Shi Annabi Musa zai iya, amma Annabi Muhammadu ne ba zai iya ba. Aiki bai zama ja ba. Shi ya safa in naje na zauna a filin raba gaddama ba mai shigowa. To yanzu wannan professor ta iska, wallahi tallahi daga yanzu ba zai iya kara cewa wani magana ba. Yanzu dai ba mu jawo masa aiki ba. In ka ce Annabi Muhammadu ba zai fita daga kabarinsa ya je wani guri ba, to yaya aka yi Annabi Musa manzan Allah ya gan shi a kabarinsa yana sallah, ya je Baitul Maqdis suka yi sallah, yanzu har ma ya je sama ta shida, da ya je aka bashi sallah 50 ya dawo. Annabi Musa nan shi ya ba da shawara ba za mu iya ba a rage. Aka je aka rage 5, aka dawo annabi ya ce ba za ku iya ba fa. Aka je aka rage 5, ya dawo wajen Annabi Musa, Annabi Musa ya ce fa ba za ku iya ba fa. Ya sake komawa hatta ya zama 5. Da ya zama 5 din ma ya ce, annabi ya ce eh zan gaya maka gaskiya, al'ummanka 5 din ma ba za su iya ba. Farji fas'ali ta hafifa, ka koma ka tambayi har yanzu sauƙi. Ya ce kai ya Musa, naje wajen Ubangiji na hatta na ji kunya. Fulako, eh akwai kunya. Saboda haka ai mana addu'a Allah ya samu iya. Sai ya sauko. To kaga yanzu idan ka ce sallah lokaci guda 5, in ka ce wani ba zai tashi daga kabarinsa ya je wani guri ba, to yanzu sallah lokaci 5 ɗin nan, professor a doctor ɗan Nijar ka sa mana shakku, ya za mu yi ta yanzu? Ya sa kansa. Kuma wanda ya daga cikin rukunai mafi girma a ibada. Sabon manzan Allah duk sun haɗu akan cewa abin da barinsa take zai za ka zama kafiri ba kamar sallah. To kaga sallar al'umman musulmin duniya, professor, ka sa musu shakku saboda jahilci da wautanci da dabbanci. To mu dawo yanzu ka aina annabawa muka bayar, ko ba haka ba? To shi shugaban halitta din yana zuwa ko bayya zuwa? A'a, wannan ba ma bai kamata ma in ba da amsa ba. Ai tunda wannan na ba da ya warware wancan. In ka ce wayancan annabawan su za su iya su je inda suke so, amma shi shugaban halitta ne ba zai je ba. To kaga a nan ma kaulasar ya sake hawa kansa. Ko ba ga fahimta ba, kefero. Amma bari mu bashi amsa. Shi shugaban halittan ya faɗa. Manzo Allah ya ce duk lokacin da wani mutum ya rasu a duniya, sai je na je na halarci kabarin. Ka fahimci zancen? Sai a ɗaga mutum a ajiye shi, sai a ce masa ma za ta kulu fi hazar rajul, me kake faɗa akan wannan mutum? A kabarin waye? A kabarin kowa. In a Ingila kake, in a Amerika kake, in a Nigeria kake, in a Niger ɗin yake, in ya mutu, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai manzon Allah ya zo cikin kabarinsa. A ce masa me zaka faɗa akan wannan mutum? Shi manzon Allah yanzu a ina yake? A Madina. To ya aka yi zai tashi ya zo kabarinka? Shi kuma shugaban halitta shi ya kai ce ma za ta kulu, me za ka faɗa akan wannan mutum?
Wannan shugaban halittar shi ya faɗa. Saboda haka malam, abin da baka sani ba, da Allah ka shiru da bakinka. Ka gane ko? Suna kwatanta addini da kwakwalwarsu. Shi yasa wayannan profesoshin in suka yi magana, in muka yi musu tafi, muka mare su, sai su shiru, ba za su sake magana. Yanzu irin su Professor Rijiya, nawa muka daki hancinsu, ba su sake daga kai ba, saboda irin wayannan hawan kawara da suke yi wa addini. Abinda yanzu ba in ka ce duk yanzu wannan ka share shi, to mu dawo. In ka ce na Shehu Tijjani shine baka yadda ba, sai yanzu har yanzu zan ɗauko maka kuma aiki ja wanda ya fi dusan Uhud nauyi. Billahi la ilaha illa huwa. To Ibnu Taymiyya shi ba ma annabi ba, ya ce yana ganin Allah. Manga abu ya girma ko bai girma ba? To yanzu ai dole ka bar ni da nawa na Shehu Tijjani. Dole a ce wa mijin iya, billahi la ilaha sha sa ni ba ni da daɗin kamuwa. Eh, baka yadda Shehu Tijjani ya ga manzo Allah ba, to yaya za mu yi da Ibnu Taymiyya an ce ya ga Allah? Dai kuma tsakanin Shehu Tijjani da ɗan Taimiyya shekara kusan 500 ne. An bayan zancen ko? In ka ce an kawo wani addini sabo, don wai an kawo Shehu Tijjani ya ce ka yi istighfari ko salatin annabi ko hailala, ka ce sabo aka kawo bayan addini ta cika. To Ibnu Taymiyya shi ma yana da auradin da ya bayar. To ni ma ka bar nawa mana, tunda shi ma yana da ɗarika kuma ya ba da auradai. To ni ma ka bar na shehu nawa mana. Cikin Madarij Salikina Ibnu al-Qayyim ya kawo, Ibnu Taymiyya ya ce man wazaba ya hayyu ya qayyumu 40 marratan fi sana'i subhi lam yamut qalbahu. Yace duk mutumin har da lokaci, duk wanda ya ɗauki wazifan ya hayyu ya qayyumu kafa 40, kuma ya ba da lokaci, lokacin asbahi, kuma ya ba da amfanin, ya ce zuciyanka ba zai mutu ba. Mutane na 'yan iska ne ba. Yanzu sai ka ji shuru na malamin su gaskiya ne. A'a, Shehu Tijjani ne in ya faɗa karya yayi. Yanzu akwai adalci a cikin wannan magana? To lokaci yayi, ba don haka ba ai ya ishe shi wannan ma. Ya ji barkono. Ka gane ko? Akwai karatuttuka da yawa da na shirya akan wannan abun fa. Amma ai ko wannan ai mun yi sallah da shi ai. Layya ya yi kyau. Saboda ya sha yanka. Kuma wala tallahi katon katon rago na yanka dan professor ne. Malam bismillah. Na?
Ni tambaya na ba, kamar yadda idan kai imani, komai Allah zai iya.
Eh. Eh. Ƙwarai kuwa.
Imani.
To.
Yanzu bayyana annabin kenan suna nufin Allah ba zai iya ba.
Shi kenan, ai sun raina annabi. Shi yasa annabi ne ba zai iya ba sauran. Ai yanzu in ya zo tafsirin wannan hadisi dole ya karanta shi haka. Ko baka fahimta ba? Amma da yake jaki ne ba zai iya ganewa ba. Kamar zan ko zai faɗi hadisin nan ya karanta shi tar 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 ya gama, cewa manzon Allah ya zo Baitul Maqdis, ya yi sallah da annabawa, ya je sama ta ɗaya ya ga annabi Adamu, ya je sama ta biyu ya ga annabi Isa da Yahaya, ya je sama ta uku ya ga annabi Harun, ya duk zai karanta. Amma wayan nan kan ba su mutu ba ne? Kuma da sun mutu din ba a nan duniya suke ba, a cikin kaburrukansu. To me ya kai su can? Shi yasa kaga ba ilimi ba ne. Shi yasa Allah ke cewa wa man yutil hikmata faqad utiya khairan kasiran. Kuma wani abu ba wai hikima ba ne fa, kiyayya ce ta annabi Allah ya sa musu a zuciya. In dai abun zai ɗaukaka manzon Allah, in dai abun zai sa manzon Allah ya samu daraja, a to yanzu su kuma hawan jinin su zai tashi. Ahasiduhu mud inna aishaka ankadu fahabu bi dunya wa bi dini sayyadu. اللهم صل على محمد شابا زكيا، اللهم صل على محمد كهلا مرضيا، اللهم صل على محمد منذ كان في المهد سبيا.